Na farko dai, daman 'yan hamayya a dokance, a ƙa'ida, shi sa ma har ake cewa hamayya ita ce gishirin dimokuraɗiyya. Ma'ana, daman ana yin hamayya ne domin su ɗora gwamnati a kan siddi. Duk wasu abubuwa da ba ta yi ba wanda kuma suka ga ya kamata ta yi, za su iya caccakar gwamnati don su sa ta a kan sirdi. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a dokokinmu kuma a tsarin mulkinmu, bai kamata ba a ce shugaba yana yawan tafiye-tafiye, domin nauyinsa shi ne aikinsa kuma ya zauna ya wa mutane aiki. Yanzu ne da siyasar ta canza har ake ganin shi ba wani laifi ba ne, ba wani abun damuwa ba ne. Amma ko a jamhuriya ta biyu akwai manyan 'yan siyasa wanda suka yi kamfen, yaƙin neman zaɓe, cewa in an zaɓe su ba ma za su fita waje ba. Kamar mai gidansa shi Awolowo, abin da yake ta magana kenan. Don haka wannan abu ne wanda ba daidai ba ne in ba ya zama dole ba a ce shugaba ya tafi. Kuma idan zai tafi, dokoki sun ba da cewa zai sanar da majalisa a rubuce, sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa zai zauna ya ɗauki ragaman mulki. To amma duk ba a yi hakan ba ya tafi. Kun ga wannan ma abu ne da za a caccake shi akan wannan abu. Sannan abu na uku kuma wanda shi ne muhimmi, in ka duba duk ƙasashen waje, idan shugaban ƙasa yana wata ziyara, wani abu ya faru a ƙasarsa, yanke waccan ziyarar yake ya dawo ya zo ya tunkari wannan matsala. Amma yanzu ga shi a tsawon lokacin nan abubuwa musamman na tashe-tashen hankali sun faru, sun ta'azzara a gurare daban-daban, kama daga Zamfara, Kaduna, Katsina, Plateau da gurare daban-daban, amma ba a ga ya dawo ba. Don haka gaskiya wannan ya nuna abin damuwa ne a ga cewa shugaba ya tafi. Sai dai idan da wani dalili. Idan dalilin misali rashin lafiya ce, ba yanda za a ce. Amma a ce hutu kamar yadda aka bai wa 'yan Najeriya, cewa ya tafi ne wai ya zauna ya yi tunanin nazarin iya tsawon abubuwan da iya shirya wani kuma tsarin tafiya gaba. Don haka wannan bai dace ba a ce ka tafi kana wancan tunani ga kuma gidanka da gobara. Kamar mutum ne a ce a kawo gobara a gidansa, ya tafi waje kuma can ya zauna gefe yana tunanin yaya zai gyara rufinsa, ya gyara abu. Wannan ka ga bai ɗauki gobarar da muhimmanci ba. Ma'ana dai a taƙaice, wannan abu ne wanda a siyasance kuma a dokance kuma amma tsarin gudanar da gwamnati bai kamata ba a ce shugaba ya tafi, musamman a yayin da kuma ga matsala a cikin.